Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Magajiya. Babi na 41. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Sannan dole Asif ya sake ta yana gani. Tana sane take sunkuyar da kai domin kar ta shaida ta. Abin da Hajiya Jamila bata sani ba shine Magajiya bata gane wace ce ita ba. Ta riga ta manta da abin da ya faru ma. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Hajiya ce ta ce haka abin ya faru, to Allah ya sawaƙe. Ya tsina fuska Hajja ta wato mahaifiyar Aisha, ta ce amin. Ran Hajiya ne ya ɓaci, ta ce ke Asabe, wallahi wahainiyarki ta kiyayi ramata, na yi miki kama da wacce zaki wulaƙanta? Idan ban da ƙaddara auren Asif da Aisha me ya ƙara mana? Sai gashi haƙuri mai tadda rabo ya sami ‘yar mutunci, wanke ka taɓa ‘yar gidan girma. Sai gashi in faɗa miki hadda rabo. Da sauri ta ɗago ko haɗiye miyawunta ta kasa yi, ta ce aure Asif ɗin yayi ban sani ba? Cewar mahaifiyar Aisha. Hajiya ce ta kalle ta kana ta ce mata ke da ba matarsa ba ta ina zaki sani? Mahaifiyar Aisha ce cikin hargowa ta ce wallahi ba za ta saɓu ba. Daman ashe shi ne ya jawo wa ‘yata ciwon nan da take ciki? Alhaji ne zai yi magana, Hajiya ta ɗaga mai hannu kana ta ce kar wanda ya magana, idan har ni ce na haife ku, na ɗauki cikin ku tsawon wata 9 da kwana 9 na haife ku, kana kuma na shayar da ku. Yau dole na bambance mata tsakanin aya da tsakuwa. Shiru shirin da muke miki da kau da kan da muke yi, to wai ba wai yana nufin muna tsoron ki ba ne, a'a. Muna kau da kai ne saboda ke ɗin ba kowan kowa bace. Tashi tsaye mahaifiyar Aisha ta kana ta ce wallahi ba ku isa ba ku zo har asibiti ku ƙara samun ‘yata ba. Idan kina takama da kuɗi to wallahi ni nan da kike gani na zan nuna miki sanin manya. Hajja, dan Allah ki yi shiru, Aisha ta faɗa cikin wani irin hali, muryar tana rawa. Daskarewa Asif yayi, bai taɓa zaton haka za ta faru ba. Tashi Hajiya ta fita ba tare da ta yi sallama ba. Sauran sallama suka yi wa Hajja suka fita, ba su tsaya sun ji me za ta ce ba. Asif ne ya ce na tafi, Allah ya ƙara sauƙi. Mahaifiyar Aisha ce ta sauri ta ce Asif, da gaske ne kai wa ‘yata kishiya? Ba tare da koɗar ba Asif ya ce mata eh, na ƙara aure. Yana kaiwa nan ya fice. Ba da duba halin da Aisha take ciki ba ta rufe ta da faɗa tana cewa anya kuwa kina da hankali? Ina raye kina jini na kika bari Asif ya auri wata mace bayan ke? Shiru Aisha ce zuciyarta na yi mata suya, a yanzu ta yi hankali, babu zigar da za ta ƙara ɗauka, ta bi Allah ta bi manzansa. Za ta yi biyayyar aure, ba ta buɗe idanuwa ta ga mahaifinta ba tun tana yarinya ya mutu. Asif ne ya yi dukkan wata ɗawainiya ta ta yi mai da ita mutum, za ta rungumi auren da su zauna lafiya da dangin mijinta. Ganin Aishan ta yi shiru kamar bacci take yi, sai Hajiyan Aishan ta yi shiru ta daina sababin da take yi. Bayan ta ci alwashi kala-kala akan Falmata. Osokoro. Wake Nihila, me ke damun ki? Wallahi na san ba damuwar wannan yaron ce kaɗai ta saka ki a wannan halin ba. Akwai dai wani abu da kike ɓoye min Nihila. Baki da ƙawa abokiyar shawara sama da ni, ki faɗa min me ke damun ki. Idan shawara ce na baki, idan faɗa ne ne miki. Barin fa kashi a ciki baya maganin yunwa, cewar Momi. Ajiyar zuciya Nihila ta sauke ta limshe idanuwanta kana ta ce mom, duk halin da al'ummar musulmi suke ciki, duk tashin hankalin da 'yan uwanmu na arewa suke ciki, akwai sa hannun Daddy. Momi, na yi baƙin ciki ido huɗu na gan shi da shugaban 'yan kidnapping. Momi ce ta ɗan harare ta kana ta ce to dan kin gan shi sai me? Duk wani abu da kika ga yana yi saboda jin daɗin taku rayuwar ne yake yi. Nihila ce ta sunkuyar da kai kana ta ce mom, ya saka dubban mutane cikin tashin hankali da baƙin cikin rayuwa. Mom, domin mutane ƙalilan su tsira shine adalci? Mama ce ta harare ta kana ta ce mata kin ga ki je gidan rediyo ki yaɗa ƙarewa ni nayi nan, ta faɗa tana buga mata ƙofar ɗakin nata. Mamaki ne ya kama Nihila, bata taɓa zaton za ta goyi bayan wannan zaluncin ba. Ashe da haram yake ciyar da su? Ya Allah, ta faɗa ta dafe kanta. Aure za ta fita daga cikin wannan ƙangin rayuwar da take ciki. Bata taɓa kawowa a ranta mahaifiyarsu ta san abin da mahaifin nasu yake aikatawa ba. Komai na cikin gidan nasu haram ne, kwanciya tai tana sakin marayan kuka. Sakkwato, Nadiya, wallahi na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Ke da mahaifiyarki kun ɗauki abin son duniya kun ɗora wa ranku? Kafin nan da sabon wata mai kamawa ki fitar da miji, idan kuwa kin ki wallahi tallahi da kaina zan ba wanda na ga dama. Tun da ya fara faɗan nasa ko ƙala bata ce ba har ya gama ya fita. Wayar ta ce ta ringin, da sauri ta ɗauka tana cewa zai Abuja. Kwana dubu sai yau kika tuno da mu? Zai Abuja ce ta ce wallahi abubuwa ne suka cakuɗe min, yau dai na yi waya wanda zan aura ne ya siya min ita. Nadiya ce ta ce ke shegiya, yaushe aka kawo kuɗin naki ban sani ba. Wallahi Nadiya ko wata ba a yi ba.
Ai kiyamar laili na yi wa kaina, idan ba haka ba shekaru na ja har a zo kuma a daina yayin mu. Me kuɗin nan da nake nema ba zan samu ba sai na samu daidai ne. Amma za ki zo ko? Cewar Zainab Abuja. Nadiya ce ta ce, idan na samu kuɗi ba. Wallahi ‘yan kuɗaɗe na duk na ƙarar da su a wajen neman maganin mallakar zuciyar Eke, gashi kuma ban same shi ba. Zai Abuja ce ta ce, gaskiya na tausaya miki, mutumin nan fa yayi aure kusan wata 3. Haka na ji a bakin ƙawar Antini Hila, kin san ita ma son shi take yi. Nadiya ce ta sauke ajiyar zuciya kana ta ce, tab, ina ga mu ƙananan kai bai kalle ta ba balle mu. Wallahi na haƙura, zan bi duk wanda mahaifina ya kawo min. Zai Abuja ce ta ce mata da dai ya fi miki. ‘Yar hira suka taɓa sannan suka yi sallama. Mahaifiyar Nadiya ce ta kalle ta kana ta ce, ni ma nan Nadiya na yi hankali kafin duniya ta koya mana. Arzikinka shi ke bin ka fiye da ajalinka. Nadiya ce ta sauke ajiyar zuciya kana ta ce, wallahi kuwa inna, ainihin Islamiyya zan koma. Wallahi bin bokaye da ‘yan tsibbu ba abu ba ne mai kyau ba. Ba ke kaɗai ba, har ni ma nan zan tafi na ji Allah ya ce Annabi ya ce, cewar mahaifiyar Nadiya. Nadiya ce ta ce, Allah i wadatar da mu. Amin dai ya Allah. Abuja Villa. Har suka fara tafiya Hajiya bata daina faɗa ba, tamkar za ta ari baki ta dinga yi babu ƙaƙƙautawa. Har suka isa gidan Abba wanda ya gina shi saboda zuwa hutu, ba wani babban gida ba ne amma akwai kayan more rayuwa. Yana sauke su ya ɗauki hanyar asibiti lokacin ana kiran sallar la'asar. Fakin yayi daman da alwararsa, masallaci ya shiga ya sallah ya fito ya ci gaba da tafiya har ya isa. Ya fito haɗuwa suka yi da Dr. Aliyu suka gaisa, ƙara tambayar sayayya mai jiki. Asib ne ya ce, alhamdulillahi da sauƙi. Dariya ya kana ya ce, oga ba ka da dama. Duk ka bi ka rikita musu ‘yarsu. Asib ne ya murmushi kana ya ce masa, Dr. Aliyu, babu hanyar da nake ganin za ta fi isar da saƙona sama da wannan, shi ya saka na zaɓe ta. Dr. Aliyu ne ya kalle shi ya yi dariya kana ya ce, ai kuwa gashi nan ka saita mata dukkan wani tunaninta. Mata akan kishiya babu abin da ba za su yi ba ganin sun kauce mata. Wallahi kuwa ka turo min da pictures ɗin nan ta goge, abubuwa ne sun sha min kai, bana wani zaman ofis. Yau zan turo muku adres ɗin inda take, ku je babu tashin hankalin 'yan unguwa, salin alin ku ɗauko ta kaji. To shikenan, Allah ya kai mu. Wallahi har mamaki yake bani, kaska ya ƙi magana. Asib ne ya ce zai yi magana ne insha Allahu, komai ya zo ƙarshe, sun daina cutar da mutane. Sa Shamsuddin Adamu Abu yana ɗaya daga cikin masu fitan mana da sirri, don haka ku yi taka tsantsan da shi. Asim ne ya ce masa insha Allahu zuwa gobe zan bayyana su a gaban hukuma ta yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Na yi mamaki yana mataimaki na maimakon mu haɗa hannu da hannu da shi mu yi aiki, amma kuma shi ne yake fitar da sirrinmu. Baya kishin addininsa da jiharsa ne. Ha kurin ba a zubar maka ba a taɓa ka ba ka ɗauki hanyar zubar da jinin mutane shine sana'arka. Ina za su kai kuɗi ne? Ko mutuwa suka yi wallahi tallahi jikokin jikokinsu ba za su taɓa talauci ba. Haka ne wallahi, yau Aiman zai kai yaran nan gurin tarbiyya da gyaran hali. Zan yi magana da iyayensu idan sun amince, cewar Asif. To shikenan, Allah ya shige mana gaba. Kenan wannan karan hadda ne a operation ɗin. Asif ne ya ce masa, Aliyu, na zaɓi na saka ka ne, ku ne nake da tabbaci za ku iya yi min. Kaga daga kama kaska kafin ku kai shi wallahi har an fara bugo min waya. Kaga a cikinmu akwai wanda ke fitan mana da sirri bayan shi. Aliyu ne ya ce haka ne, Allah ya tona asirinsu. Amin ya Allah. Shiga cikin ward ɗin yayi ya hau sama, shi kuma ya shiga bedroom ɗin da aka kwantar da ita. Har yanzu tana bacci. Zama ya kafe ta da idanuwa, wani irin nutsuwa ce ke shigar shi, sai yanzu ya yarda da maganar Muzaffar da yake cewa mata kala-kala ne, akwai wacce kallonta kaɗai yana saka mutum nutsuwa. Shafa fuskar ta ya fara yi kamar an ce ta buɗe idanuwanta, da sauri ta miƙe ta ce masa, an kira sallah ko? Asif ne ya kalle ta kana ya ce eh, har an idar. Dafa kanta tai tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi ba da niyyar bacci na kwanta ba. Yanzu fa har lokacin sallah ya ƙure, ƙarfe 5:30. Kai kuma da ka shigo shine baka tashe ni ba ko? Asif ne ya kalle ta kana ya ce mata wannan maganar yake lokaci ƙara tafiya yake madam. Ki je maza maza ki ɗauro alwala ko kuma na zo ne miki. Falmata ce ta tare numfashin shi kana ta ce a'a bar shi na gode. Tamkar wata nakashashiya ta faɗa tana tura ƙofar toilet ɗin. Daddanna wayarsa ya fara yi gabaki ɗaya mai da hankalinsa gurin wayarsa. Bai san lokacin da ta fito ba, sai jin saukar yayyafin ruwa ya a fuskarsa. Da sauri ya ɗago, murmushi ta mai ta kau da fuskarta. Murmushi shi ma Asif ɗin ya mata mai ƙayatarwa kana ya ce mata tsokana ko Zara? Kin raina ni da yawa amma na kusan. Bai ƙarasa ba Falmata ta ce masa yanzu ka kauce hanya kai ta maganar abu ɗaya.
Tashi ya isa har inda take tsaye a bakin ƙofar toilet ɗin ya dafa kafaɗarta. Yana mata wani irin kallo na ƙasan ido kana ya ce mata, "Zara." Wani yara ta ji a jikinta domin ba ƙaramin tasiri sunan ya yi a ranta ba. Daman kwana biyu duk jikinta baya faɗa mata gaskiya, wani irin feeling take fama da shi kamar me. Ƙasa ta yi da idanuwan da ta ce masa, "Matsa, zan yi sallah." Ba musu ya matsa mata, shimfiɗa mata dadduma ya ta tada kabbarar sallah. Komawa ya zauna bayan ta idar ya ce mata, "Zara, ki nemin addu'a." Kai ta ɗaga mai ta ci gaba da kai wa Allah kukanta. Bayan ta idar ta koma ta zauna kusa da shi, kwanciya ta a jikinsa ta yi shiru. Shafa kanta yake yi sosai, ta shiga jikinsa, tausayinta ne ya kama shi. Baiwar Allah, duk wannan abin da take yi ya san cikinta ne ya saka ta. Matar da ko hannunta ba ta ƙauna ya riƙe, amma fa ta wani fannin shi fa hakan ya yi mai daidai. Zai samu damar ɓar da amarcinsa da bai ba don dole ya koma aiki. Sai gashi rana ɗaya ya same ta yanda yake so. Yaya, bayan ya mata, ɗago kanta Zara ta ce masa, "Yayi, magana fa nake maka." Kama kumatunta ya ce mata, "Wannan yayin ta fita daga bakinki, idan ba haka ba wallahi zan daina amsawa. Ki saka min wani sunan idan ba za ki faɗi nawa ba." Falmata ce ta yi dariya kana ta ce masa, "Yayi, rashin kunya ce fa na faɗi sunanka." Ba tare da ya mata magana ba ya haɗe bakinsu. Ya sharabansa haɗu. Ai kuwa tuni Asif ya birkice mata. Ita ɗin mako a cikin mata daban take, daɗin daɗawa yau ta bashi haɗin kai abin da bai taɓa zato ba. Ni kuwa na ce Alhaji Asif kenan, baby yana so ba dole ta masa biyayya ba? Ko ya kuka ce ‘yan comment section? Sun jima haka sannan ta yi ƙoƙarin raba bakinta da nashi. Matsawa gefe ta tana sauke ajiyar zuciya. Kafaɗar ta ya dafa bata juyo ba, yau tsaf ta shanya yawun bakinsa. Da kuwa sperm ya zuba mata sai ta je ta wanke shi, idan kuwa yawun bakinsa ya zuba mata sai ta wanke bakinta. Hakan yana nufin a yanzu ta amshi aurensa ne ko menene? Ba shi da mai bashi amsa, don haka ya kawar da wannan tunanin. Bakin gilas ya saka saboda gudun tonuwar halin da yake ciki. Zara ta daban ce, ba zai gaji da cewa ita ɗin ta daban bace. Kallonta kaɗai yana jefa cikin wani hali. Sai kana son mutum kake son kasancewa da shi, amma in har babu so to hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Tashi ta zira mata idanuwa ya ga ina za ta je har gabansa ya faɗi. Ya zata toilet za ta, amma sai ya ga akasin haka, kwantawa ta a gefen gado ta ce masa, "Me kake kallo a waya ɗazu? Ni ma ka bani na kalla." Babu musu ya miƙa mata yana cewa, "'Yan matan da Aliyu ya ƙara turo min ne. Gwara ma da kika tambaye ni, kin ga maza maza zaɓar min guda biyu ƙwarara." Gwada fuska ce hawaye ne suka fara sintiri tamkar an buɗe famfo. Duk dakewar da take da shi ta kasa, tana da rauni a kansa. Babu zato babu tsammani ta afka sansa, ba ta taɓa zaton haka ko a mafarki ba. Share mata hawaye Asif yayi kana ya ce mata, "Zara, kukan me kike yi?" Tashi ce ta rungume shi ta kasa magana, ina ma tana da bakin maganin da za ta iya furta mai adadin son da take mai. Hakika idan ta bar shi ta yi babban wauta. Kalaman Ummi ta tsaya ta wa fashin baki, tunda ta aure shi daidai da rana ɗaya bai taɓa bakanta mata ba. Sai dai ita ta bakanta mai rai. Haka ya haƙuri da ita, yanzu ma tunda har yake ƙoƙarin neman aure to ta tuƙe shi ne. Rarrashin ta ya shiga yi tare da shafa mata baya har ta yi shiru. Tamkar a mafarki, tamkar ba bakin da ba na son ka na tsane ka yake furta mai wannan maganar ba. Ɗagowa ya cire ta daga jikinsa, jiya tamkar ba daidai ji kalaman nata da suka zamar mai tamkar dafin maciji a da ba. Yanzu kuma suka samar mai da bishiya wacce ta fure har da ‘ya'ya a lambun zuciyarsa. Suka haifar mai da nutsuwa. Ɗago haɓar ta yi kana ya ce mata, "Zara, mafarki nake ko kuma wannan kalmar na yaudara ne, ni kike so?" Kwantar da kanta ta a ƙirjinsa kana ta ce, "Ba ta taɓa son wani ɗa namiji sama da kai ba. Zuciyata ba ta taɓa azabtar da ni akan son wani sama da kai ba. Ina son ka mijina, Allah ya bar mu tare ya ba mu ‘ya'ya na gari. Amma don Allah ka daina yi min maganar wasu matan don Allah." Kiss ya mata a kumatu yana miƙa wa Allah godiyarsa. Dama shi ba zai iya mata kishiya ba. Da a ce ita ya fara aure da wallahi babu abin da zai haɗa shi da ƙara aure. Zaunar da ita ya zauna kana ya ce mata, "Zara, yau kin faranta min fiye da koyaushe. Amma ban da first night ɗinmu, wannan rana ce ta musamman a rayuwata. Hakika kin ci sunanki Zara, ke tauraruwa ce a cikin zuciyata." Ƙasa ta da idanuwanta kana ta ce masa, "Amin, amma fa kamar cikin nan yana nan bai zube ba." Dariya Asibe kana ya bata labarin komai. Fulo Falmata ta ɗauka ta buga mai kana ta, "Wallahi ni daman jikina ya bani kawai shiru ne, amma a shekaran jiya na ƙara tabbatarwa yana nan." Rike filan Asibiya yana cewa, "Zan bari ki salwantar min da baby ne?
Falmata ce ta kalle Sakana ta ce masa, haka ne, masoyarka Basma da Nawara suna ina yanzu? Ja mata kumatu ya riƙe hannunsa ta ce masa, kaga, bari sai na haihu sai ka ja na ɗanka salon ka tsofar da ni ka auri wata. Dariya Asif ya kana ya ce mata, best twist, ta yaya baby na zai girma bayan ba cin wani abinci kike ba? Falmata ce ta kalle Sakana ta ce, Ubangijin da ya saka shi shine zai saka ya girma. Asif ne ya kalle ta kana ya ce, Allah budurwar Sajan Bala. Haɗare ta yi kicin kicin da fuskarta. Dr. Safiya ce ta shigo tare da yin sallama. Amsawa ya ‘'yan rubuce-rubuce ta sannan ta na sallame ku, idan lokacin zuwa awo yayi na rubuta sai ta fara zuwa. Amsa yana dubawa, bayan ya gama ta amsa cikin tsokana. Dr. Safiya ce ta ce mata, Allah ya baki ‘'yan huɗu. Ni da na sha ɗawainiya sai a saka sunana ko? Ajiye takardar Falmata ta kana ta ce, karki damu sweet, sai mu saka ko? Eh mana dakta, karki damu. Cewar Asif. Abin nasu mamaki ya bata, ko dai Zara ta amshi auren nasu ne. Ta buɗe baki za ta yi magana sai gashi wayarta ta yi ringing, ɗagawa ta da sauri ganin sunan Sista Safiya ne. Dafa ƙirjinta ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatsari suka yi? To gani nan. Fita Dr. Safiya ta yi, Asif ne ya juyo yana cewa, baby na. Tashi Falmata ta tana ce masa, to mu fara shiri ko? Tashi ya haɗa kaya, tana tsaye tana kallon sa har ya gama. Murmushi ya mata ya ce, to mu tafi ko? Ba tare ta ce komai ba ta riƙe hannunsa suka fita ta wata hanya, duk kuwa da yanzu an kusan kiran magariba ne, akwai cinkoson mutane a gurin. Buɗe mata ya ta shiga, shi ma ya shiga. Har suka isa gida babu wanda ya ƙara cewa ɗan uwansa komai. Fakin ya daidaita kamar an ce juyo har ta yi bacci. Murmushi ya fara buga kujerar da take zaune, tashi ta ta lumshe idanuwanta ta ce, "Ni wallahi ban san lokacin da na yi bacci ba." Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section.